To fa, saƙo mai nauyi ya iso Tehran. Ba saƙon baki ba ne, ba takarda ba ce, jirgi ne mai girma ƙwarai, jirgin 747 na Rasha. A wani lokaci da duniya ke cike da tashin hankali, kafar yaɗa labaran ƙasar Rasha, wato TASS, ta tabbatar da cewa wani babban jirgin ɗaukan kaya Boeing 747-281 ya sauka a filin jirgin saman Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Wannan ba irin jirgin da ake gani yau da kullum ba ne. Wannan jirgi ana amfani da shi ne kawai idan akwai abu mai matuƙar muhimmanci. Jirgi ne da zai iya ɗaukar kaya har tan 142 a tafiya guda ɗaya. Wannan ya sa masana ke cewa duk lokacin da aka ga irin wannan jirgi, to lallai akwai babban saƙo a bayansa. Lokacin da jirgin ya sauka, yankin Gabas ta Tsakiya na cikin wani hali mai tsanani, rikici na ƙara ƙamari, barazanar yaƙi na ƙara yawo, takunkumi na ƙara tsananta, kuma Iran na fuskantar matsin lamba daga ɓangarori da dama na duniya. Saboda haka, zuwan wannan jirgi a wannan lokaci ya sanya mutane tambayoyi. Me ke faruwa a ɓoye? Me jirgin ke ɗauke da shi? Kuma me Rasha ke son faɗa wa duniya? Masana harkokin tsaro na cewa jirgin 747 ba ana tura shi domin kaya na yau da kullum ba ne. Ana amfani da shi ne wajen ɗaukar manyan injina, kayayyakin fasaha, na'urorin masana'antu, ko kuma kayayyakin da ba za a iya jinkirta zuwansu ba, ko da na awa ɗaya. Wasu na ganin cewa jirgin na ɗauke da kayayyakin da za su iya taimakawa Iran ta ci gaba da tsayawa da kafafunta duk da takunkuman tattalin arziki. Wasu kuma na tunanin cewa kaya ne da ke da alaƙa da manyan ayyukan ƙasa kamar makamashi, masana'antu ko tsaro. Amma abin da ya fi jan hankali shine saƙon siyasa a idon duniya. Wannan saukar jirgin kamar faɗa ne kai tsaye cewa Iran ba ita kaɗai ba ce, akwai ƙasashe masu ƙarfi a bayanta. Rasha na iya yin amfani da wannan jirgi wajen nuna cewa tana da ikon kai taimakon kaya ko tallafi ga Iran, ko da kuwa akwai katanga, takunkumi ko barazanar matsin lamba daga wasu ƙasashe. A tarihi, duk lokacin da aka ga manyan jiragen ɗaukan kaya suna sauka a irin wannan yanayi, sau da yawa hakan na zuwa ne kafin babban canji ko kuma kafin sabon mataki a siyasa ko tsaro. Wannan ne yasa wasu ke cewa jirgin ba wai kawai jirgi ba ne, saƙo ne mai nauyi, saƙon da ke cewa akwai abubuwa da ke faruwa a bayan fage, abubuwan da ba a sanar da jama'a ba tukuna. Tambayoyi sun yi yawa. Shin wannan jirgi zai taimaka wajen karya katangar takunkumi? Shin zai canja ma'aunin ƙarfi a yankin? Ko kuwa wani ɓangare ne na dabarar duniya da za ta fahimta nan gaba? Abin da ya tabbata shine zuwan jirgin 747 na Rasha a Tehran ba abu ne da za a ɗauka da wasa ba. Duniya na kallo, manyan ƙasashe na sa ido, kuma kowa na jiran abin da zai biyo baya. Wannan na iya zama farkon wani sabon babi, ko kuma gargaɗi ne a cikin shiru, ko kuma saƙo ne da aka aika ba tare da kalma ba. Lokaci ne kaɗai zai bayyana gaskiya. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.